Mu musulmi mun yi sa'a da Allah ya aiko wani annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya sa mu cikin ummatul ijaba muka amsa. Annabi alaihi salatu wassalam a komai da Allah ya tsara ya fifita nasa akan na kowa. A ƙirar jikinsa alaihi salam, mawaƙinsa Abdullahi ibn Rawaha yana cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Ko da ba wata aya da taɓa sauka ba mu'jiza, kallon fuskarsa kaɗai zai baka labarin cewa wannan wani ne bayan da ake ɗauka ba. To haka kuma koyarwarsa yadda ya tsara rayuwa, ita ma ko bai ce shi annabi ba ne, duk wanda ya kalli wannan ya san annabi ne alayhi salatu wassalam.
Wallahi Muhammadu Rasulullah sallama a gurin Allah ya fice duk inda ake tsammani. Duk wanda yake da imani aka taɓa nasa to ya rabu da wannan abu.
Sannan maganar soyayya annabi alaihi salam ta gaskiya abu ɗaya ne rak. Liman a nan ya magana ananiya. Ananiya shine son kai, son kai. Amma a wajen masu ilimi ba a ce da shi son kai, sai dai son zuciya. Domin mai son kansa shine ke bin Allah, domin zai nasara a duniya, zai nasara a lahira. Mai son zuciya shine zai rusa kansa ne, rusa kansa lahira. Shine ananiya, wanda da turanci ake yin selfish. Selfish shine ananiya. To san duniya ne yake kawo wannan. Duk wanda yake son ya so annabi sun so na gaskiya, ya sai addu'a, sannan sai ya gano menene abin da ya sa sahabban annabi alaihi salam suka so annabi da gaskiya, domin sun yi tarayya da shi akan abu guda ɗaya da salam. Ko karaya aka yi, in aka ɗora mutum, in aka je aka yi hoto aka ga ƙashin ya goya, ta ɗori ko bata ɗori ba? Bata ɗori ba. Amma in ya zama ya haɗe baki da baki, ta ɗoru, ta ɗoru. To haka duniya ita ce ma'auni. Duk mutumin da yake da son duniya to har abada ba zai so annabi so na gaskiya ba, domin annabi ba shi ba duniya. Shi kenan wannan. Sai an so shi, an ƙi duniya yanda yake kinta, haka za mu kita, to sannan soyayya za ta zama daidai. Domin al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha itarafa wa ma tanakara minha iktalafa. Kuma san, wato san duniyar shi kuma shine ka tara ta ko ta yaya, amma muddar abin da za ka yi akan shari'a kake, halal kake bi, ba ka saba wa Allah, to in a kullum za ka dinga mallakan miliyan cika teku ko biliyan cika teku ko tiriliyan cika teku, kai ba mai san duniya ba ne. Amma mai san duniya shine ke neman ta ko ta yaya. To na har abada in za ka aje Ƙur'ani daga nan ya dafa rantse har zuwa maka, ƙarya yake, ba ƙauna annabi ke ba alaihi salam. Da awa ce sai ran da zo mutuwa, ƙarshen taron nan zai ga badalahu min Allah malam yakunu ya tasibuna. Sai mun yi hatara akan wannan abu. Duniya ba ce ka nema ba, ka nema ka tara, amma ka bi ta hanyar da aka ce, shikenan. Shi yasa da za a yi Badar, karmar annabi alaihi salam ai haka ya ce da su: alqafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila asar rizqiha, ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, kar ku bi ta mummunar hanya. Shikenan, in aka yi wannan komai ya zama daidai. Ba Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.